Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk abin da za a gabatar, Liman Malam Bello Ja'far ya gabatar hamma da shishigi da ƙari. Muna fatan Allah ya sa albarka abin da ya faɗi, kuma abin da yake zato to Allah ya tabbatar mana. Waɗannan ayoyi da ke cikin Suratul Baqara waɗanda suke kiranmu zuwa ga wasu al'amura masu yawan muhimmanci, wadda Allah ta'ala yake ce mana: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum marida aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, faman tatawwa'a khayran fa huwa khairul lahu, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة داع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Bari mu fassara ayar a dunkule ko ayoyin a dunkule, kana mu zo mu yi bayanai game da su gwargwadon abin da ya samu ya sauƙaƙa. Allah ta'ala ya datar da mu. Subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Duk zarafin da ka ji Allah ta'ala ya kira al'umma da kalmar imani, to wani aiki ne na dole zai aza musu, ko dai a yi ko a bari. Dama addinin musulunci gaba ɗayansa yi ne kakka yi, umarni ne da hani. In aka kira mu da wannan kalma, duk umarnin da aka ba mu dole ne, ba mu da zaɓi. Idan hana mu aka yi, dole mu daina, ba mu da zaɓi. Amma in muna son rahaman Allah jalla jalalu, to a nan umarni ne: kutiba alaikumus siyam, an rubuta kuma an wajabta azumi a kanku. Kalmar kutiba ya fi kowace kalma ƙarfi, kamar yadda malaman tafsir suke ambatawa. Wato ƙarar ne wanda babu wanda ya isa ya canza shi, kuma ba a neman ra'ayinka, sai dai ka aikata abin da aka ce kawai. Kama kutiba ala allazina min qablikum, kamar yadda aka rubuta, aka wajabta, aka fardanta azumi akan waɗanda suka gabace ku. Ashe ku da aka fardanta muku bi azumi, ya jama'atul musulmi, ba dan a mori yunwanku ba ne. Ku da aka fardanta muku yin azumi, ba ku kaɗai aka keɓanta ba.
Jama'an da aka gabata ko aka suka gabace ku, su ma an wajabta masu yin azumin nan. Idan ka san akwai wanda ya gabace ka yayi, yau kai kuma kana yi, gobe ma wani zai yi ko ba ka, to za ka ji abin da sauƙi, domin abin da ya shafi wane da wane ya fi sauƙi fiye da abin da aka keɓance ka kai kadai. Subhanahu wa ta'ala sai ya faɗi dalili na wajabta azumi a kanmu, ya ce la'allakum tattaqun. Amma ku wannan fardantan azumi domin ku kai ga daraja na masu taƙawa. Mafi girman daraja ga mumini, darajar da ma'abotanta suke shiga aljanna. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Sa'annan idan an wajabta mana azumi domin mu tufatu da siffar takawa, wannan yana nuna azumi na musamman ne, domin za a hana ka ci, a hana ka sha, a hana ka kusantan iyali zarafin da sha'awarka ta motsa. A lokacin da kake jin cin nan, kana da abin da za ka ci, kana da abin da za ka sha, babu mai ganin ka sai mahaliccinka, amma ka iya juriya baka cin ba saboda tsoron azabar mahaliccinka. Kaga an koya maka taqwa, domin dama kalimatu taqwa imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Ashe in an koya maka wannan, zaka iya kiyaye dokokin Allah duk inda kake, ana ganinka ko ba a ganinka, an san halin da kake ciki ko ba a san halin da kake ciki ba, kana da shi'uri da yaƙini Allah ya fi kowa sanin halin da kake ciki, hatta kai da kake cikin halin da kake cikin, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ka sanin yanayin da kake. Wannan na daga cikin hikima na fardanta mana azumi. Shi yasa Allah ta'ala ya ƙwace azumi, ya ce as-siyamu li wa ana ajzi bihi a hadisul qudsi. Subhanahu wa ta'ala ya ce azumi na wani. Akwai wani ibadar da ba ta Allah ba? Babu. Sai dai kalman azumi na wani ana nuna an ba azumi mahimmanci, mahimmanci na musamman. Ta'ala ya ce wa ana ajzi bi, kuma ni zan ba mai azumi sakamakon azuminsa. Allah ka ba mu sakamako mafi kyau. Ayyaman ma'dudat. Subhanahu wa ta'ala ya ce azumin nan kwanaki ne lissafafu, ko 29 ko 30 in ba a ga wata ba. Iyakanta kenan a shekara. Wanda duk bai yi ba, ba tare da laluran kar ya yi ba, ya jawo makansa aiki, ya auka kansa cikin fitina da bala'i, kuma hallaka da bata ta same shi. Ɗan kwanaki ne lissafafu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata a hadisi yana cewa wata kwana 29 ne. In an maku hazo ko hadari, sannan ne fa akmilul idda, sai ku cika lissafin ƙidaya, sawa'an na watan azumi ne ko watan sallah. Subhanahu wa ta'ala ya ce faman kana minkum mariba, cikinku wanda wata ya tsaya ba shi da lafiya, rashin lafiyan da ba zai iya yin azumi ba, aw ala safari, ko kuma yana halin tafiya, matafiyi ne. Allah ta'ala Yadda muka san ƙa'idar da ya sa a addini, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Subhanahu wa ta'ala yana cewa ban sanya muku wani abu mai kunci a addinin musulunci ba. Abinda duk ka gaza, la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Allah bai azama ɗan adam abin da ba shi iyawa. Ka ce sai ka yi ƙarfin hali, ka yi ka cutu, ka yi haram, ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala maimakon kai masa ɗa'a. Don haka majinyaci ko matafiyi yana iya aje azumi har ya sami lafiya, matafiyi har ya dawo gida. Fa'iddatin min ayyamin ukhra, sai ya lissafa kwanakin da ya sha na rashin lafiyarsa ko matsayinsa na matafiyi, ya biya a wasu kwanaki wanda ba cikin Ramadana ba, domin ƙa'ida ita ce ba a biyan azumin Ramadana a cikin watan Ramadana, dole sai a wasu ranaku wanda ba Ramadana ba, domin Ramadana in ta zo akwai azumin wannan shekaran a cikinta. Wa alal ladina yutiqunahu, ga waɗanda za su iya azumi amma da wahala, to su ije azumin. Kan mu manta akwai maratib da aka farlanta mana azumi saboda sauƙin da Allah ya yi ma bayi. A farkon al'amari ba a wajabta azumi dole dole kowa da kowa ba. Idan za ka yi ka wahala, sai aka ce ka ije azumin, fidiyatu ta'amu miskinin. Abinda kawai za ka yi, ka ciyar da miskini guda ɗaya a madadin ini. Sai aka ce amma fa man tatawwa khaira fa huwa khairullah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Amma wanda yayi ƙari, ya tatawu'i, yayi azumin kuma ya ciyar, to ya fi mashi alheri. Kai, ku yi azumin shine alkhairi gare ku. Idan ka dubi siyakin aya, kamar yadda magabata Allah ya ƙara musu jin kai da yadda suka yi bayani, farko ba a tilasta ma kowa sai ya yi azumi ba, sai dai an kwaɗaitar. Shi yasa aka ce wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamuna. Sahaba ake magana da su. Sahabi rige-rige yake yi wajen aikata alkhairi, duk da an ce in ya ciyar ya tsaya matsayin azumin, to ba za ka samu sahabi yake yi ba, saboda an ce wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamuna. To kuma kullum innahum kanu yusari'una fil khairati, rige-rige suke wajen aikata alkhairi. Don haka kaga an yi tamrinin su, an yi tadaribin su har lokacin da aka wajabta ta ga kowa da kowa, sai ga mara lafiya ko matafiyi, ko a dunkule mu ce ashabul a'zar, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga musu ƙafaye musu sauƙi na su sha su biya a wani lokaci. Aya ta gaba sai ta ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wannan wata na Ramadan wata ne mai daraja, wata ne mai alfarma, wata ne mai ƙima, domin a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani jumlatan wahidatan. Na'am, Alƙur'ani rahama ce. Alƙur'ani baiwa daga Allah zuwa gare mu, babban ni'iman da ya fitar da mu daga duhu zuwa haske. Ta'ala ya ce inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Shi Alƙur'ani yana sa ka a hanya mafi daidai, mafi ni'ima, mafi rahama, sannan ya maka bishara cewa akwai babban sakamako in ka bi Sakamakon a gidan aljanna. To a watan Ramadana aka saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan yana nuna maka sharafin watan Ramadana, darajar watan Ramadana, shaharul Qur'ani ne. Shi yasa mala'ika Jibrilu alaihi salam yake zuwa ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk watan Ramadana, fayudarisuhul Qur'an, su yi bitan Alƙur'ani tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa na daga cikin ayyukan da ake son mu yawaita a wannan wata mai daraja mai alfarma, mu yawaita azumi, mu yawaita ƙira'a na Alƙur'ani mai girma. Hudan linnasi, Alƙur'anin nan shari'a ne ga mutanen duniya gaba ɗaya, kamar yadda muka ambata ɗazu cikin Suratul Isra, farkon Suratul Baqara, ta'ala ya ce zalikal kitabu hudan lil muttaqin. Shari'a ce gawa ga masu takawa, masu bin dokoki, masu nisantan abin da aka hana. Ya Allah, ka sanya mana Alƙur'ani ya zan jagoran mu duniya da kiyama. Domin in ya zan jagorarka a duniya, kana karanta shi haƙƙa tilawati, to gobe kiyama kuma shi zai cece ka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siyamu wal Qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Siyam wal Qur'an, azumi da Alƙur'ani suna ceton bawa gobe kiyama. Za a kaɗa shi a kai shi wuta, Alƙur'ani, azumi ya ce, ya Allah, na hana shi cin shi, na hana shi shan shi da sha'awarsa a tsawon yini, ya Allah ka bani cetonsa. Subhanahu wata'ala sai ya ce an baka cetonsa ya azumi. Allah ka sa azuminmu ya cece mu. Alƙur'ani kuma ya ce, ya Allah, wannan bawa naka na hana shi bacci cikin dare yana karanta ni. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama allazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Haka dai Allah ya ta yabon su. Alƙur'ani sai ya ce to su ne waɗannan wanda na hana su bacci suna ta karanta ni, ya Allah ba ni cetonsu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce ma Alƙur'ani na baka cetonsu. Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu, ya zan hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Izan hudan linnas wa bayyinat, kuma hanya ce wadda zai maka bayani daban-daban daban minal huda na shari'ar Allah. In ka bi Alƙur'ani a kasuwancinka, a siyasarka, a kamfaninka, a gonarka, a mu'amalarka da iyalanka, mu'amalarka da mutanen gari, a dukkan sha'anin rayuwarka, to za ka sami kanka cikin yanayi mafi kyau, mafi tsafta, mafi daɗi, mafi annashuwa, mafi nishaɗi, saboda hudan ne linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wal furqan shi zai bayyana maka daidai da ba daidai ba, ya bayyana maka abu mai amfani da abu mara amfani, ya bayyana maka shari'a da bata, ya bayyana maka imani da kafici, ya bayyana maka adalci da me da zalunci. Zai tantance maka, ya fito maka sarari balo-balo. Alƙur'ani kenan. Ashe mu Allah ta'ala ya yi mana ni'ima da wannan Alƙur'ani da ya saukar a yaushe? A cikin watan Ramadan. Sai ce to faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci watan Ramadana yana lafiya, babu wani mawani, Wanda zai hana ka ko ya hana ki yin azumi, subhanahu wata'ala ya ce falyasum. Umarni ne min al'ala ila al'asfal, dole ne ka azumce shi, dole ne ki azumce shi. Shi yasa yana daga cikin manya-manyan kaba'ir mutum ya sha azumi ba dalili. Allah shi kare. Subhanahu wata'ala ya ce faman shahida, bai ce faman ra'a ba. Wanda duk ya kai watan lafiya, ba sai ka gani ba. In ɗan uwanka mai imani ya gani, ganinsa ganinka ne, haka shari'a ta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya zo ya ce masa an ga wata, ya ga wata, ya ce a tashhadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda kana shaidan ba wanda ake bautawa sai Allah, ni kuma manzon Allah ne? Ya ce i. Sallallahu alaihi wasallam ya ce mene? A yi kuwa a yi shela a sanar da jama'a an ga wata, a tashi da azumi. Wanda duk ya ce sai ya gani, ya saba musunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shi ganin wata yana tabbata ne da ganin aƙalla adalai biyu, kamar yadda fuqaha suke cewa, ko kuma jama'a mustafida, ko da 'yan tasha ne marasa kyawawan ɗabi'u, ko kuma cikan Sha'ban. Daga nan dole kowa ya tashi da azumi, yana so ko baya so, matukan yana son ya sadu da rahaman Allah jalla jalaluhu. Wa man kana marida aw ala safarin, wanda duk yawa yi gari bai da lafiya yadda ba zai iya azumi ba, kada ka ce sai ka yi, ka ƙara ma kanka ciwo. In ka yi haka, maimakon ɗa'a ka yi saƙo ne. Subhanahu wa ta'ala ya hana mu haka a Alƙur'ani: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duka waɗannan ayoyi suna hana mu mu aikata abin da za mu cutar da rayuwarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amartukum bihi fa'atu bihi mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Duk abin da na ba ku umarni, ku aikata iya iyawanku, amma abin da na hana ku, to ku daina, ku bari nan take kawai. Ba zaɓi ake baka ba, ba wani abu ake nema na shawararka ba. Wannan ita ce koyarwa ta Alƙur'ani da sahihiyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ce sai ka yi kuma ba ka da yanayin yi, ka yi mutsu-mutsu, ke wata cutar ma ta shafe ka ko ta shige ka, a ƙare da tura maka ruwa da sauransu da sauransu. Subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe mana al'amura, to mu anshi sauƙinsa. Au ala safarin, ko kuma kana halin tafiya, ka ji wahala, ka sha ruwa, ka ci abinci, amma za ka biya in lalura ya wuce. Shi shan ruwa ruhusa ne ga matafiyi, ba dole ba ne. Don haka idan za ka iya azuminka, kana iya yin azuminka. Idan kana sha'awan ka sha, kana iya sha. Sai dai malamai suna cewa in za ka wahala, to an fi so ka sha. In ba za ka wahala ba, an fi so ka yi azumi. Domin hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da sahabbansa, sai ya zan wasunsu na azumi, wasunsu sun aje azumi. Wanda ke azumi bai aibanta wanda ya aje ba, wanda ya aje bai aibanta wanda ya sha. Kuma akwai tahiyar da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu na azumi, wasu sun aje azumi. Da aka yada zango, waɗanda ba sa azumi sai suka zan suna da nishadi, su suka Yadda wajen zama suka kakkafa tanti, suka yi hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zahabal muftiruna bil ajr. Yau waɗanda suka aje azumi sun kwashe ladan fiye da waɗanda suke azumi. Da wannan ma wa shari'atu samhatun wal amru shura wal huququ qada'u. Shi addinin musulunci ba wahala ba wahalarwa a cikinsa. Shari'ar Allah ta fi komi sauƙi. Al'amarin hukunci ko kuma tahiyar da dukkan abubuwa na addinin musulunci abu ne na ku zo mu duba mu gani a abin da yake ɗaukan shawara, a abin da yake nasi ne qat'iyyan, sai bi sami'ina wa ata'ana. Allah ka datar da mu. Walitukmilu iddata, me yasa aka aza muku wannan? In har lalura ta sa kun sha, aka ce ku biya a wasu kwanaki domin ku cika lissafin watan Ramadana kamil. Shi yasa malamai ma suke cewa wanda ake bin shi wani abu na azumin Ramadana, namiji ne ko mace, bayan sallah in yana da ikon biya ya soma da biyan wajibi kafin ya sitta Shawwal. Shine sunna. Ka biya bashi, fadainullahi ahaqqu an yuqda, kamar yadda hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bashin da Allah ke bin bawa shi ya fi cancanta a gaggauta biya. Ya faɗi wannan akan wani bawan Allah da ya yi masa tambaya, mahaifiyarsa ta yi alwashin azumi amma ta mutu ba ta yi ba. Shin sai an biya mata? Annabi ya ce ai bashin da Allah ke bi shi ya fi cancanta a biya fiye da bashin da bayin Allah ke bi. Sai a kula, musamman 'yan uwanmu mata, wata har zuwa maganan nan da muke azumi ya rage ɗan kwanaki na Ramadana, tana nan bata biya bashin uku ko hudun da ake binta na dalilin al'ada a watan Ramadana da ya gabata ba. Ba daidai ba ne. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku yawaita kabbara, kuna girmama Allah, kuna tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala bisa abin da ya shiryar da ku akan wannan addini, ya shiryar da ku akan wannan Qur'ani, ya shiryar da ku a wannan wata na Ramadana, watan imani. Wala'allakum tashkurun. Allah ya maku haka ko kwazon masu godiya, domin ni'ima da rahama da baiwan da ke cikin Ramadana. Wallahi da muna da fahimtar Ramadana da mun ce ya Allah ka mai da rayuwar Ramadana gaba ɗaya. Kada mu manta daren farko na Ramadana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce futihat fihi abwabul janna wa ghulqat fihi abwabun niran wa suffidat ash-shayatin. Za a buɗe ƙofofin aljanna, za a kukkulle ƙofofin wuta, shaidanu za a sa su a mari a yi musu tarnaki. Sannan Allah ya sa mai shelaye kuwa, ina mai son alkhairi, ina mai son aljanna, aqbil, maza maza ga ƙofofi an buɗe, ka zo ka shiga. Sa'annan wa ya bagi ya sharri aqsir, ina mai neman sharri da fitina da mayata, ina mai sabo, ina mai alfasha, takaita, an kulle ƙofofin wuta, kowa aljanna nake so ya shiga. Sannan a duk daren Ramadana, hadisin ya ce Allah yana da bayi cikinmu da yake ‘yantawa barin wutar jahannama. Da list ɗinsu yana cikin ‘yan wuta, amma duk daren Ramadana za a fidda wasu a ce su shiga list ɗin ‘yan aljanna. Allah gafarta malam, ka so wannan watan ya wuce? Ka so? Sannan cikin shi ne akwai dare ɗaya, alfun khairun min alfi shahar. In kai ibada a ciki, wannan ibadar da ta yi ladarsa ya fi ka Yi irin wannan ibada na tsawon darare darare na wata 2, shekara 83 da wani abu ne in kai lissafi. To, ban sani ba ko da akwai 'yan 80 a nan, ina ta duba huska ne, kila ga can. A cire ma 'yan ɗoriyar, a cire ma 'yan ɗoriyar. Eh, amma samu 80 ɗin babu a masallacin nan ga alama. Sannan a cikin wannan watan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya yi qiyamu ramadana yana mai imani da Allah, yana neman sakamako wajen Allah subhanahu wataala, tarawihin da muke, sallallahu alaihi wasallam ya ce an gafarta masa duk abin da yayi na zunubansa. Sannan aka ce a wannan wata na azumin ramadana, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumci ramadana yana mai imani da Allah da neman sakamako a wajen Allah, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa da sauran dai falaloli. Shi yasa ta'ala a ƙarshen ayan nan ya ce mene? Walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sannan ya biyo da wata aya mai ban sha'awa: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'in idza da'ani. Lokacin duk da bayina suka tambaye ka ne, kun ga yana da alaka da Ramadan, shine abin da ake nuna mana. Saboda addu'a a lokacin Ramadan, da'watu sa'im la turad, la turad, wa khususan inda al-iftar. Ka daga hannu ka ce ya Allah kuɗi, ya Allah gida, ya Allah mata, gwaro kenan. Ka gani? Ya Allah aiki mai zaman kashe wando, ya Allah lafiya, ya Allah gamawa lafiya, ya Allah cikawa da kalmar shahada, ya Allah gidan aljannan firdausi. Ba a mai da addu'a wannan lokaci. Cewa idza sa'alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni game da al'amari. Dalili, wani bawan Allah ne ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aqaribu rabbuna fanunajiya am ba'idun fanunadiya? Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin Ubangijinmu kusa da mu yake mu gana da shi, ko nesa yake mu kwalla mai kira don ya ji bukatunmu? Kaga wata alaƙa ne bainal abdi wa rabbi. Sai Allah ya tura musaba, ba tsani tsakani, da aka tashi ba da amsa. Duk tambayoyi in amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanja kada wajen bayyana amsa tsakanin Ubangiji da bawa. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-af. Yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Kaga ana sa qul qul qul. Amma da aka tambayi alaƙan bawa da Ubangiji, don kaka je ka kama wani ƙarke ka koma kana bauta masa ka ce shi ke kusa da Allah, shi ne tsarkakakke, shi ne ma ta hannun shi za ka samu lada, ba za ka ga sarki ba sai ka bi hannun bafade. Sai Allah ya ce fa'inni qarib, ba a ce kul fa'inni qaribun ba.
Don ka san matsayi ne, addu'a bauta ce, ba ka kama ƙafan wani, sai dai ka tafi kai tsaye zuwa ga mahaliccinka. Ujibu da'wata da'i, ina ansa roƙon mai addu'a idza da'ani, a duk lokacin da ya roƙe ni, ya nemi falalata, ya nemi rahamata, ya nemi ni'imata, ina shirye ne in ansa masa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana jin daɗi, yana murna ka ɗaga hannu ka ce ga ƙasƙantaccen faƙirin bawanka, mabukaci a wajenka, ya Allah yi min kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. To Allah sai yi farin ciki. Akasin ɗan adam, in ka roƙe shi yau ya baka, gobe ka roƙe shi ya baka, jibi in ka sake in yana jin nauyin ka sai ya bata fuska. Gata in kai sallama yana cikin gida ya ce wane ne, aka ce kai ne, sai ce fitinan ne, je ku ce ba na nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izhad fi ma inda nasu yuhibbukan nasu, ka kiyayi abin hannun mutane sai su soka, sai su soka. Wani mai hikima yana cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yas'alu yaghdabu. Allah na fushi a lokacin da bayi suka daina roƙonsa, amma ɗan adam lokacin da ake roƙonsa yake fushi. Ku lura, ko da roƙon nan na wajibi ne, wani lokaci matanka mai ɗakin amaryar taka sai ta dube ka ce malam baka ba da kuɗin kaza ba, ya fitinanniya, fitinanniya, an soma kenan matambayan duniya da lahira. Ɗabi'a ne na ɗan adam. To amma subhanahu wata'ala ya ce ujibu da'wata da'i, ni duk wanda ya roƙe ni ina ansa roƙonsa, matukan ya cika sharuɗan roƙon. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Ka ci halal, ka zan bawa na Allah, ka tufatu da ɗa'a, ka nisanci saɓo, kuma ka yi shimfiɗa in za ka yi addu'a, shine ka yi yabo ga Allah jalla jalaluhu, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka shimfiɗa bukatarka. Falyastajibu li, su nemi na ansa musu, su nemi na ansa musu, shine ku zan bayin Allah. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ku ci halal. Duk mun karanta tun a arba'una hadis, mutumin nan da aka ce asa agbara ya muddi yadaihi ila sama'i ya rabb ya rabb, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Ga daga hannu, ga yawan addu'a, ga shi birkice, ga shi biya ya mutse, ga kura a jikin shi, ga yawan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kash, sai dai cin shi haram ne, shan shi haram ne, tufan shi haram ne, haram aka rene shi ya taso, ya Allah zai anshi addu'arsa? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Falyastajibu li wa liyu'minu bi, kuma su yi imani da ni, ku ansa kirana wajen yin mun da'a ga abin da na ce ku yi ku aikata, abin da na hane ku ku hannu, ku zan masu imani da ni. To Allah sai ya shiryar da ku kuma ya anshi addu'ar ku. Wannan ayoyi nuni kenan a gurguje. Ku lura da abin da Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, kira ce aka yi mana. Za ka samu kira Iri biyu in aka wajjaha shi ga masu imani. Wani lokaci kuma a ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu. In aka ce ya ayyuhan ladina amanu da bambanci da a ce ya ayyuhan nasu, akwai bambanci. Sai dai duk inda ka ji an ce ya ayyuhan nasu, idan ka bibiyi wannan kalmar za ka ga ana ƙoƙarin a sa ka a ɗayan abubuwa uku ne. Ko dai ana son a kira waɗannan mutane zuwa imani ne, ƙadiyya da'awiyya, ko kuma ana son a irshadin su ga abin da yake daidai, sun saki layi, ko kuma ana son a ja kunni, ta'azir. Za ka ga ayoyi irin waɗannan da yawan gaske a cikin Alƙur'ani. Ala sabilil misal, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a. Kun ga duk waɗannan ayoyi suna kiran al'umma ne zuwa ga addinin musulunci. An yi amfani da mene? Ya ayyuhan nasu. Sannan za ka samu wasu jeren giyar ayoyin ana ya ayyuhan nasu, amma ana son a yi taujihi ne, a yi irshadi. Kamar ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaytan. Nan irshadi ne, a nuna maka ga hanyar da ya kamata ka bi, ga hanyar tsira, ga hanyar da za ka samu zaman lafiya duniyarka da kiyamarka. Sannan wani lokaci ya ayyuhan nasu yakan zo da nufin ta'azir. In ya sha'a yuzhibkum ayyuhan nas wa ya'ti bi akhar. An ce ku yi kunki, an ce ku bari kun yi. Sai Allah ta'ala ya ce kai jama'a, wallahi in Allah ya ga dama yau zai hallaka ku, kuma nan take ya kawo wasu. Kamar ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid in yasha yuzhibkum. Duka irin wannan tahziri. Amma in ka ji Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to suna iya ɗaukan waɗancan abubuwa, sannan ka ƙara da at-tashri. Galibi za su iya zuwa a tahzir, za su iya zuwa a da'awa, za su iya zuwa a taujih ya ayyuhal ladina amanu, sannan kuma sukan ƙara da tashri. Za ka ga irin wannan ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kaman ayar Baqara. Kaga wannan tana taujihinka kuma tana da'awa gare ka cewa addini ba shi da gefe. Dole ne duk abin da Allah ya ce ka yi, ka riƙe komi ka yi daidai iyawarka. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fid dunya. Tun a duniya za a kunyata a tozarta. Sannan za ka iya samu abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga ana kiran ka zuwa mene?
Taqwa a matsayinka na mai imani, taqwa kuma ka bi shari'ar Allah ne, ka nisanci saba ma Allah ne jalla jalalu, shine taqwa. Kada ku mutu sai kuna masu da'a, masu miƙa wuya ga duk dokokin Ubangijinku. Kun ga akwai tashri'i a ciki. Hakanan za ka iya samun irin waɗannan ayoyi suna taujihi. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ce ma annabi ra'ina ra'ina, saboda kalma ce ibraniya, ma'anarta a wancan yaren rubabbe, amma da larabci ɗan dakata ko ɗan saurara mana ko bi mu a hankali don mu fahimta. To Yahudawa da suka fahimci wannan kalman a wancan yaren ga yadda take, in annabi sallallahu alaihi wasallam na bayani sai su rinka cewa ra'ina ra'ina, wato rubabben da ba shi da amfani. Sai Allah ya hana masu imani daga yau amfani da wannan kalma, sai dai su yi amfani da ‘yan uwarta, unzurna unzurna. Kaga a nan ana mene? Taujihi, ana irshadi da kalmar mene? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirina. Duk taujihi da kalmar ya ayyuhal ladina amanu. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Duk taujihi ne. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kan ku ɓata kyautanku da sadakanku ta hanyar gori da cutar da wanda kuka yi ma. Ka gan shi, Allah ku dube shi, ba mu muka kafa ka ba, sai ka ce turke, kai kuma da ka kafa shi wa ya kafa ka? Kun gani ko? Kaga ana yi maka taujihi da kalman kuma ya ayyuhal ladina amanu. Haka nan subhanahu wata'ala zaka iya ganin inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Duk taujihi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku zan dakakkun maza wanda yake za ku yi tsayuwa irin tsayuwan gwamin jaki, ba gudu ba ja da baya a fagen fama, kuma ku kallafa ma kanku haƙuri, ku yi ribaɗi, ku ji tsoron Allah. In kun haka za ku sami babban rabo gobe kiyama. Sannan akan kira al'ummar musulmi da kalman ya ayyuhal ladina amanu dan a ja kunninsu, a yi masu faɗa, a yi masu kasheji, su kiyayi wani abu wanda zai zan hallaka gare su. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba ma za yaf'aluna bikum yardukum ba'da imanikum kafirin. Hadha tahzir. Ya ku waɗanda kuka yi imani, in kuka kuskura kuka bi ahalil kitabi, kuka yi koyi da Yahudawa, to za su mai da ku anna bayan imani, za su raba ku da aƙida, za su raba ku da imani. Kaga ana jan kunni ku kiyaye su, amma da kalmar mene? Ya ayyuhal ladina amanu. Da kalmar mene? Ya ayyuhal ladina amanu, Ali Imran. Sannan zaka iya samu inda Allah ta'ala ya sake jan kunnin, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'alunakum khabala waddu ma anantum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayat in kuntum ta'qilun. Nan ma jan kunni ne mai ƙarfi, ce kakwai aminai ba cikin muminai ba, a ce wai kana ne da an ne ka saki mai imani, me zai tsinana maka? Bayan Allah ta'ala ya gaya maka la ya'alunakum khabala.
Ba su taƙaituwa, ba ɗaga ƙafa ta su cutar da ku, su walakanta ku, su tozarta ku, su tozarta addininku. In yaskafukum yakunu lakum a'da. Alqur'ani ya gaya mana wannan. La yaqubuna fi mu'minin illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum al-fasiqun. Tahzir wa duma anantum, duk abin da za ku fada cikin bala'i, cikin fitina, cikin musiba, fatan su kenan. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, daga kalmomin bakinsu za ku gane ba sa ƙaunar. To abin nan da kuka ji suna faɗi a fatan baki, wa ma tukhfi suduruhum akbar, wallahi abin da ke cikin zuciyarsu ya fi wannan girma. Wannan shaƙar Allah ne haye aman wannan, amma ɓarnan yana nan a cikin zuciyarsu. Allah ya ce mun bayyana muku ayoyi in kuna da hankali. Kaga tahzir ne mai ƙarfi. Da kuma kun ga wannan ne ya kwashi waɗancan da muka ambata na ya ayyuhan nasu. To kuma ya ayyuhal ladina amanu yakan zo da mene? Tashri'iyya. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Tashri'i ne, hukunce hukunce ne. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin kisasi ga duk wanda ya kashe wani ba dalili amda. Shari'ar musulunci ta ce a kashe wanda ya kashe, annafsu bin nafs. Kuma Allah ya ce walakum fil qisasi haya ya ulil albab. Kaga wannan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl tashri'i ne, ba tahzir ba ne, ba mene ba, ba taujihi ba ne, ba kuma ana maka da'awa ka zo kai imani ba ne. In kai da kai imanin, to ga doka wanda zai nuna kai mai imani ne ka bi ta. Daidai da abin da muke magana a kai, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Saboda haka in kana son ka bi shari'ar Allah, ka bi addinin Allah, ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka yi azumi kamar yadda Allah ya ce. Na ce ka yi azumi kamar yadda Allah ya ce, domin kai ya zan kana azumi kana ɓata azuminka. Dama mun ce Allah ya ce la'allakum tattakuna. Sai ya zan malamai suka ce masu ɓata azumi kala biyu ne. Mu sani tun yanzu, don kaka sha yunwan kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Da yawa masu azumi ba abin da suke amfana a ƙarƙashin azuminsu sai dai su sha yunwa da kishi. Malamai suka ce akwai al-muftiratil hissiyya, na biyu akwai al-muftiratil ma'anawiyya. Akwai tattaruwan wasu abubuwa da ke ɓata azumi kai tsaye, kowa yana gani, kuma ka san kayi azuminka ya ɓaci. Ka ci abinci, ka san baka da azumi. Ka sha abin da ka ga dama, ka san baka da azumi. Ka kai ma iyali farmaki, ka san baka da azumi. Ire-iren su ana ce musu mene? Al-muftiratil hissiyya. To baya ga su akwai nau'i na biyu, ana ce masu al-muftiratil ma'anawiyya. Abubuwa ne da ke ɓata azumi amma a ma'ana. Wancan za a ce ka biya, wani lokaci ma a yi maka cewa ga wani nauyi na kafa. Wannan za ka ɓata azuminka amma ba za a ce ka sake ba.
Su ne al-ma'anawiyya. Man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda bai daina zancen zur ba, bai ji ba bai gani ba ya gillata ya saki duma, bai daina aiki da zancen zur ba, to Allah bai da bukatan ya daina ci ko sha. Kana azumi kana ƙarya, kana azumi kana batsa. Kenan tunda ba a taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanda ya haka ya biya azumi ba, da za a auna zunubinka da ladan da ake ba mai azumi, ta Hausawa ciko sai ya biyo gyattai. An gane, sai a gyaran gangan auzunawa, sai a je garin gyaran gira a rusa ƙwayan ido. Ina amfanin baɗi bare? Saboda haka tashri ake nuna mana a wannan aya, kutiba alaikumus siyam. Akwai aya da take cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Duk tashri'i ne, zakka. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wajibi ku ciyar daga dukiyar da muka azurta ku da shi. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, qulillah. Al malu malullah yaj'aluhu fi yadi man sha'a min ibadillah. Duk inda kaga dukiya kayan Allah ne, yakan sa ta ne ajiya a hannun ɗaya daga cikin bayinsa. Shikenan, kai ajiya ne naka. Ya ce ga abin da yake so ka yi, ga abin da bai so a shari'arsa. Daga cikin abin da yake so ya ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Shikenan, kaga tashri' akai maka a nan. Sannan ku dubi abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Duk tashri'i ne. Da jahiliya idan mutum ya rasu yana da mata dozin guda, babban ɗansa uwarsa kawai yake ƙyalewa. Sauran 11 wanda ya ga ta masa sai ya aura ya sa ta a ɗaki. Wanda kuma ya ga ta masa tsufa ko ba ta yi masa ba a aji, sai ya ce ta fanshi kanta, ya gada wajen baban shi. Ta'ala ya shar'anta shari'a ya ce daga yau ba a yadda wani ya gaji mace bayan ba ta so ya tursasa ta ba. Sai ya sake saukar da aya wanda suke tafiya tare da wannan suna ma juna ƙarin bayani. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Daga yau ka ku sake auren matan da iyayenku suka aura. Abinda ya gabata dai ya gabata, amma an hana daga yau. Tashri'i ne, doka aka sa mana. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Ka gani ko? Tashri', tashri'. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Duka menene waɗannan? Tashri', tashri'. Duk waɗannan abubuwa da aka yi kira tashri', ku lura da wani abu. Kun ji inda muka ce ya ayyuhal muslimuna? Duka sun zo da mene? Ya ayyuhal ladina amanu bil iman. Malamai suna cewa saboda imaninka kake yi sai ka miƙa wuya ka bi doka.
Tare da cewa ba kowane musulmi ne da ya fito ya ce ya musulunta yake zama mumini ba, amma duk mai imani musulmi ne. Shi yasa aka kira mu da harshen imani. Qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Shi yasa waɗanda suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi masa mori da tutiya da nuna isa, to mu kuma yanzu ai musulmi ne, sai me, sai me? Subhanahu wata'ala ya kunyata su, ya ce waɗannan ƙauya ba ƙauye wanda bai san addini ba, ko da ɗan Madina ne. Ce sun ce wai sun yi imani. Allah ya ce ƙarya kuke, ku dai ce kun miƙa wuya ba yadda za ku yi. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu maganan nan da kuke yi imani bai shiga zukatanku ba. Lamma tufidin nafiy fil madi ila zamanil hadir. In ka kore abu da lamma, yana nuna daga maganan da kake yanzu zuwa baya shekaru aru aru abin bai tabbata ba, har zuwa yanzu da kake bai kenan, har zuwa yanzu da nake karyata ku imani bai shiga zuciyarku ba. So Allah subhanahu wata'ala sai ya amfani da ya ayyuhal ladina amanu fi tashri'at, ya ce ya ayyuhal muslimuna, ba ku bi Qur'ani a hannun. Saboda me? Suna cewa tsakanin imani da Islam bainahuma khususun wa umum, yajtami'ani fi shay'in wa yaftariqani fi shay'in akhar, wa kullu mu'minin muslim wa laysa kullu muslimin mu'mina. Ƙa'ida kenan. Akwai inda suka haɗu, akwai inda suka rabu. Duk lokacin da aka ce wane mumini ne, to musulmi ne. Ba kowane aka ce musulmi ne yake zama mumini ba. Akwai munafiki, akwai zindiki ya shigo yana ansa sunan musulunci, akwai mulhidi wanda zai rinka ƙaryata ayoyin Allah ko sahihiyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba ta ma'anar da bata dace ba, ko ya ce ƙarya ne kai su. Duk akwai su, duk akwai su. Sai dai abin da malamai suke cewa, daga ciki akwai Ibn Taymiya, yana cewa in aka yi ifradin kowace kalma to takan ɗauki ma'anan kowanne. An gane? Da an ce musulmi to zai iya ɗaukan mumini, kamar yadda in an ce mumini zai iya ɗaukan musulmi, za ka iya ba shi hukunci. Sannan ha'ila yau hikima na ya ayyuhal ladina amanu a tashri'at da abubuwan da muka ambata can aka yi ta ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, kuma ba a ce ya ayyuhal muslimuna ba. An gane? In ka duba ta wata mahangar, Islam yana da bambanci da iman. Al-Islam ya'ti fil ibadat, wal iman ya'ti fil i'tiqadat. Ko kun lura? Ku dubi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mal islam me ya ce? An tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimus salat, har zuwa ƙarshe. Amma mal iman an tu'mina billahi wa rasulihi wa zuwa ƙarshe. Ta izan Islam yana da ƙarfi wajen ibadat, iman yana da ƙarfi wajen al'i'tiqadat. Shi yasa a tashri'i sai Allah subhanahu wata'ala ya mana amfani da ya ayyuhal ladina amanu, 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 amanu. Abu na biyu, Allah ya ce kutiba alaikumus siyam.
Bai ce furida alaikumus siyamu ba, bai ce ulzima alaikumus siyamu ba. Domin kalman kutiba, ikhtiyar hazihil kalima tana da ma'anarta ta haƙiƙa. Akwai babban hikima ƙarƙashin nan, domin azumi nau'in aiki ne mai wahala. Shi yasa wancanan ka har gaban shi ya so mafaɗi Ramadana ya kusa. Ina gaya maka, akwai mutanen da in Ramadana ya kusa, kai ka ga kaman an cire masu laka. Idan mai hali ne sai ya ce zai hutu a azumin, sai ya tafi ƙasashen waje. Baka gan shi ba, baka san me yake yi ba. Ba umara za shi ba, sai ya tafi Germany ko America ko wata ƙasa can. Can zai yi Ramadanin shi. Ai kaga abu ya lalace. Subhanahu wa ta'ala ya san ɗan adam kullum yana son hutu, yana son annashuwa, yana son walawa da nishaɗi. Ƙalla ma yake son ya yi aiki mai wahala, sai in ta kama shi dole. Don haka ƙararin ne, maktubun, mafrudun, mahtum, yasa aka ce kutiba. Domin kitaba yakan zo ne daga wanda yake samanka, wanda ba ka da zaɓi, sai dai ka bi abin da ya gaya maka. Don haka subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyam, wato an tabbatar da shi, ba ra'ayin wani ake nema ba, kawai za ka bi abin da subhanahu wa ta'ala ya gaya maka ne. To azumin nan, alagafata malam, yana ɗauke da wasu ‘yan fa'idoji fiƙihiyya. Lokacin da Ramadana ya zo ko yana gab da zuwa, an hana ka kai azumin taɗawu'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a gabaci Ramadana da azumin kwana biyu ko ɗaya. Malamai suka ce nan na haramci ne, sai in ya zama ya dace da abin da ka saba, kamar kana azumin Litini da Alhamis, suka ce babu laifi ka yi, domin ana son a tantance azumi na tatsawu'i da azumi na dole. Don haka shi ya sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa izan tasafa sha'ban fala tasumu. Na biyu, azumin watan Ramadana, ko kafin in je na biyu, bari in ɗan matashiya. Kada a ce yau duban fari, kai niyya ka ce ka kwanta za ka tashi da azumi. Wanda duk bai kwana da niyyan azumin Ramadana ba, bai da Ramadana. Kuma wanda duk ba a ga wata ba ya niyya, to ya riga sallah lokacinta, ba ga ma malam masallaci ba. Ya yi sallah ƙarfe 10 na azuhur a wajen mu nan, yana da sallah? Eh? Ƙarfe 10 na rana ya yi sallah. Duk caccanzawar lokaci ba sanda za a yi a yi sallan azuhur ƙarfe 10 a munan. To haka wanda ya yi niyyar azumi yanzu ya kwanta ya ce na san dole za a ga wata. To in an gani sai dai ka kama baki ka biya dole. Sannan ana ɗaukan azumi ne a musulunci in an ga jaririn wata. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Na uku, ana kama baki in alfijir ya fito. Kada ka yi abin da bai dace ba, gari ya waye kana cin abinci. Ta'ala ya ce, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad Min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ta ci ku sha har sai alfijir ya fito, a taƙaice kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan. Kuma shi azumi ba abin da ya haɗa shi da janabar da aka samu cikin dare. Da yawa wasu suna zaton idan suka yi janaba ta same su, bacci ya kwashe su, ba su yi wanka ba sai alfijir ya fito suka ji ana a daidaita sahu, sai su ɗauka ba su da azumi. A'a, janabar da ka aukar da ita da gangar bayan fitowar alfijir shine kai laifi, ba ka da azumi. Amma cikin dare ka samar da janaba, ko da na gangan ne, bacci ya kwashe ka ba kai wankan tsarki ba, to azuminka na nan, sai dai kai wanka don wajibcin sallah. Mafarki bai ɓata azumi. Da rana ka kwanta kai mafarki kana tare da iyali har ruwan halitta ya fita, sai dai kai wanka don kai sallah, amma azumin ka gadagau. Mu kula da wannan, muhimmi ne. Sannan a ci da sha da gangar yana ɓata azumi. A wajen Imamuna Malik yana wajabta kafara, wasu suna ganin sai saduwa da iyali. Wanda ya ci kuma bisa mantuwa, a wajen wasu malamai bisa hadisin da ya zo suna cewa ba zai rama ba, amma wasu malamai suna cewa zai rama. Wannan sauƙi ga taɗawu'i ne, wallahu a'lamu. Duk malamai sun yi ittifaki wanda ya je ya auka ma iyali da rana ga tsau a Ramadana, kamar wata fatawa da aka yi mun azumin da ya wuce, wai wani ya auka ma iyali ya yi mata fin ƙarfi, to dole ya rama wannan yini, dole ya yi kafara da azumin kwana 60. Kaga zai yi 61 kenan. Gajin haƙurinka ya ja maka, kuma ka saba ma Allah, sai ka yi istighfari ka nemi ya yafe maka. Inda malamai suka yi saɓani, in mutum ya manta ya je ya faɗa ma iyali, shin sai ya yi kafara ko biya kawai zai yi? Wasu na ganin sai ya kafara, wasu suna ganin zai biya ne kawai. Amma dai a ce ana azumi na Ramadana wai ka ce ka manta ka je kai wasa da matarka, kai gafalar ta isa.
Ɗaya ga wata.
Bai zama jiki ba ko? Allah shi kyauta. Sannan kamar yadda muka yi nuni, ya halasta kai azumi kana matafiyi, ya halasta ka sha, sauƙi ne daga Allah. Duk malamai suna ganin wannan ba aibi ba ne, ko ka yi ko ka sha, in dai tahiyar nan ta ansa tahiya wadda shari'a ta yadda. Sannan haramun ne ranar sallah a yi azumi, babban sallah ne ko ƙaramar sallah. In ƙaramar sallah ne, ranar sallah kawai ne ke haram. In kana iyawa, kana iya tashi da sitti Shawwal ɗinka washe garin sallah, ka matsa makan naka, amma Allah ba bai matsa maka ba. Amma a babban sallah da ranar sallah da ayyamu tashrik duk haramun ne kai azumi. Ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin wa zikrullah. Sai fa wanda yake Makka, ainihin abin nan ya kama shi, bai da hadaya, to shi wannan zai yi salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'atum, tilka asharatun kamila. Shi ma wanda ba gidansu ba ne nan. Sannan haramun ne a yi misali sadar da azumi da azumi na kwana 2 baka ci ba baka sha ba, ko kwana 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai hususiyarsa ya halatta ya haka. A ƙarke, abu na 10, ana biyan mamaci azumi. Shin na alwashi ne ko na wajibi da bai samu biya ba bayan kuma yana da dama ya biya har ya mutu? Duk hadisai sun tabbata mabambanta akan waɗannan. Muna fatan Allah ka datar da mu, ka.
Kuma ya fi mana, ka sa mu yi Ramadana lafiya, mu samu rahaman da ke cikin Ramadana. Allah, muna roƙonka da izzarka da buwayarka da falalar da kake ma bayinka, ka ba mu rayuwa mai amfani, goben mu tafiya mu kyau har mu gamu da mahaliccinmu. Ina godiya 'yan kwamiti da 'yan uwana musulmi na wannan masallaci na Baba Mai Doki. Allah ka sa mun dace, su ma magabatanmu, dan na san da wuya Baba Mai Doki yake nan. Allah ya ji kansa da duk iyayenmu da suka rasu. Allah ka sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.